Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na duniya gaba ɗaya, muna muku ta'aziyya na samun labarin rasuwa wanda muka yi cikin daren nan na shehinmu, babanmu, malaminmu, wato Shehu Malam Usman Idris Kusfa Rigirgi. Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da masoyansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa ta'aziyya zuwa ga ‘ya'yansa da manyan muridansa kamar su Shehu Malam Shehu na Shehu, da su Alhaji Shehu Kusfa, da su Mai Cota, da su Saidi Ahmad Kusfa, da su Saidi Shitu da dai sauransu gaba ɗaya. Allah ya ƙare ku da haƙuri, ya ƙare mu gaba ɗaya, mu masoyan shi, muridan shi, da duk wani musulmi masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna mashi ta'aziyya. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sada shi da masoyin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai ji na, baka rungumi Annabi sosai sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kaina farin ciki, ina taya ku farin ciki. Don mai kallo na, ina taya shi farin ciki. Don mai ji na, ina taya ka farin ciki, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu, Allah ya baki, ya baku soyayyen Annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na, ya ma Annabi salati ko da kafa ɗaya, hadiya ga Annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na, tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin, ina buƙata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina haɗa shi don girman Allah da ma Annabi salati ko da kafa ɗaya. Ta kowane siga kai ma Annabi salati domin kai ma ka rabauta. Da Allah shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane saƙon, da kowane sawani, da kowane lis, ba yankewa. Kai ma Annabi salati domin ka rabauta. Kuma Annabi salatin kun yin ko da salatul fati ne ko da jau.